Idan aka duba za a ga ƙorafe-ƙorafen al'ummar jihar Kano ita ce ta fara kawo wannan hukuma tamu mai albarka sanya wannan doka, da kuma yanayi na shi kansa garin jihar Kano, da kuma yadda daba ta dinga wani irin tasiri. Kuma ko mutum ya ƙi ko mutum ya so, ya tabbatar cewar fina-finanmu suna da tasiri a zukatan al'umma sosai. Bayan wannan kuma yawanci za ka ga akalar fina-finan yanzu ta fi karkata a ɓangaren fina-finan daba. To wannan abin muke so mu fara daƙilewa, mu fara ragewa, sannan kuma mu ba wa al'ummar tamu ba wata gudunmawa wajen cewar mu ma muna yaƙar irin abubuwan da suke faruwa a gari wanda ba na jin daɗi ba. Kowa ya san yadda harkar daba ta zo ta addabi al'ummar jihar Kano, kuma idan yau muka ce mun daƙile ta ita kanmu a cikin fina-finai, kuma in ma za a ganta a ciki, to a nuna cewar jami'an tsaro suna da tasiri akan shi kansa wannan mugun, ko kuma sun yi defeating ita kanta wannan ma'amalolin na daba, kuma a nuna cewar abar ƙyama ce ita kanta a cikin al'umma. Shi gyara dole akwai salo da za ka ɗauka domin ka ga cewar kai ma ka ba da gudunmawarka al'umma. So wannan hukumar tamu ta duba ta ga cewar tana so ta daƙile fina-finai na daba da kuma tasirin daba a cikin fina-finanmu. In an duba baya za a ga irin fina-finai da irin salon fina-finai da aka dinga yi wanda suka haɓaka ita kanta masana'antar, da kuma ina muke son zuwa a yanzu. Muna son mu fara hawan irin manhajoji manya irin su Netflix, irin su Amazon. At least to mu concentrating akan fina-finan da ya kamata su kai mu wannan gurin, ba kawai mu zo mu raja'a akan yin fina-finai wanda suke na daba ba, wanda kuma ba shi masana'antar take so ba a ci gaba da yi ko kuma a ci gaba da nunawa. To amma at least muka zo muka kawo gyara, muka ce a zo a gyara, a zo a san yadda za a yi, yadda za mu ba wa al'umma gudunmawa cewar mu ma mun daƙile a cikin fina-finanmu har wanzuwa ko kuma tasirin daba a cikin fina-finai. Wannan shine dalili.
Wasu suna ganin su waɗanda suke yin irin waɗannan fina-finai kamar suna yi ne domin su wa'azantar ko kuma su nuna wa al'umma waɗannan abubuwan ba su da amfani, su guje su.
Eh, a wannan Abba Almustapha ne yake magana, shugaban hukumar tace fina-finai. Kuma Abba Almustapha dai kowa ya san jarumi ne. Kuma Abba Almustapha shekararsa wajen 22 ko 23 a cikin wannan masana'antar. To ni na san irin illolin wa'annan, kuma na san abin da ya kamata a yi. Ina ganin da experience ina. Na faɗa na ce akwai lokuta da dama a America, India duk sun yi amfani da fina-finai wajen nuna ƙarfin security da kuma yadda suka daƙile harkokin ta'addanci a duniya kuma a ƙasarsu. To mu ma mu amfani da wannan, ba wai kawai mu dinga kwalliya da daba a cikin fina-finai ba. A'a, mu yi yaya za a yi mu kawo ta, mu kuma nuna wa al'umma ya aka yi daƙile ta, mu nuna cewar ɗabi'a ce wadda ba a so ma a koye ta, ko kuma har ya zamo cewar wasu ma suna iya kwaikwayo. In ka duba ka gani, in an duba akwai yara da suka dinga kwaikwayon irin yadda ake yin wasu al'amuran na daba a cikin fina-finanmu. Mu abin cewa muka yi zo a gyara, zo a gyara. Akwai abubuwa da dama wanda ba sai na zo na buɗe su ba, amma wannan hukuma tamu cewa take yi ku zo a san yadda za a gyara, kuma mu zo mu ma mu ba da wata gudunmawa na ganin cewar yaya za a daƙile harkar daba. In an duba Kano dai ita ce santa gaba ɗaya ta harkokin fina-finai a Arewa. So duk koya muka daƙile, kuma a kanan nan wannan abin yake ta tasirantuwa harkar daban nan. To idan muka daƙile ta a harkar fina-finai, al'umma da kansu za su san cewa mu ma muna ba da wannan gwaggwabar gudunmawa, kuma su kansu security agencies za su tabbatar cewar a zo a yi amfani da fim wajen ganin cewar ya za a yi a daƙile harkar ta'addanci da daba ga al'umma gaba ɗaya, ba wai kawai sai Kano ba, a arewacin Najeriya ma gaba ɗaya.
Sai ka faɗo ta magana ka ce kowa ya san cewar kai jarumi ne, aƙalla sama da shekara 20 kana cikin wannan masana'antar. Na tabbatar da ni da masu sauraro za su san cewar Abba Almustapha ya san wane na fitowa a malami, wane na fitowa ɗan soyayya, wane na fito a mai shirin ko kuma mai siffar daba a cikin wannan. Me yasa ba za a kira wasu a ɗaki a ce wannan abin da kuke ba daidai ba ne, ku dakata da haƙƙinsa har zuwa lokaci da za mu yi gyare-gyare, ba sai an fito duniya ta ji ba?
To ai wannan harka ake ta digital era muke a yanzu, kuma idan abu ya zo na gyara ba sai ka jira ba.
Abin da ake so shine kafin fa in yi wannan sanarwar na zauna ne da masu ruwa da tsaki da manyan ƙungiyoyi na cikin wannan masana'antar, man ƙungiyoyi kamar MOPPAN da Arewa, da wannan representative ɗin nasu da wasu daga ɓangaren daraktoci da producers. Muka zo muka zauna aka tattauna, tattaunawar da a gaban 'yan jarida aka yi ta kai wajen ta awa 2 ko 3 ana ganin cewar ina za a samu mafita. Tukuna da ƙarshe dukkanmu muka yadda cewar a dakatar ɗin, a dakatar da daudu da kuma harkar daba a cikin fina-finai. Kuma muka ba da damar wata ɗaya duk wanda ya yi fim yake da shi a ƙasa ko wanda bai karasa ba ya je karasa ya kawo mana. To a wannan abin shine producers za su shigo cikin hukumar, gashi mun kawo a tace mana fina-finan nan. A nan ne za mu ba da shawarwari, za kuma zauna. Kuma a yanzu muna nan muna shirya seminar ko workshop na yadda za a ƙara wa juna sani da kuma a kirawo security experts su zo su yi bayanin irin tasirin daba da tasirin ta'addanci a cikin fina-finai kuma yaya za a magance. Dole ne sai ka yi fim da daba. To amma abin yaya za a yi a gyara yadda zai zamo cewar mu ma mun ba da gwaggwabar gudunmawa na wajen cewar mun kawo wata dama ko kuma wani ilimi na yadda za a daƙile daba, kuma mu ba da kamar social responsibility mu ne na cewar mu ma sai mun shiga an yi wannan yaƙin da mu na yaƙi akan ta'addanci. Ba za ka dinga nuna cewar ɗan ta'adda shine yake tasiri a kullum ba. A'a, ta yaya da wani dabaru za a yi kuma da ina za a haɗa kai security agencies kamar yadda 'yan sanda da sauran security agencies ɗin nan sojoji suke ba mu haɗin kai wajen ba mu gudunmawa ta kayan aikin su su zo mu saka a ciki. Da za ka ga ko bindiga za a amfani da ita ta katako ce, amma yanzu za ka ga da motocinsu da uniform ɗinsu da bindigoginsu da duk kayan aiki. To irin wannan ya za a yi mu haɗu da su ganin cewar an yi domin a gyara al'ummar mu gaba ɗaya. Idan fa Kano ta gyaru, ina gaya maka gaba ɗaya arewacin Najeriya ta gyaru. Wannan shine.
Daga lokacin da ka yi wannan sanarwa ta fita daga ofisinka, shin kwalliya ta ɗau hanyar biyan kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu za ka ga at least an fara adjustment. Kuma akwai fina-finan ma da yanzu idan aka kawo mana wani ma har sai ya je ya rarrage, ya yi editing, ya rarrage wasu abubuwan da ya da zai saka su zan ya burge. Amma yanzu har ya rarrage saboda ya san in ya zo gaban mu ma sai mun ciccire. To kaga mu abin da muke so kenan. Kuma har an fara ƙara wasu sinasinan na nuna cewar daga ƙarshe ɗan ta'adda bai kai labari ba, ko kuma ɗan ta'adda ya zub da makamansa ya rungumi tafiya ta daidai ko peace, ta zaman lafiya.
Na'am, ta zaman lafiya.
To kaga mu abin da muke so kenan. Kuma na gaya maka akwai workshop da aka shirya domin a zo a ƙara wa juna sani. Kuma bacin wani abu, abubuwa da dama da za su fiffito. Kuma wani abu shine gyara kayanka ne. Abba Almustapha daga ɗan cikin fim ne aka kawo shi gwamna cikin wisdom ɗinsa ya ga cewar zan iya ba da gudunmawa ta a wannan ɓangaren na hukumar tace fina-finai ya ɗora na kai, Allah ya saka masa da alheri. To at least ko na zo na gama zan dawo kan masana'anta ta da nake so, wadda ta gina ni, wadda ta kani yanzu. So kaga in ban yi yadda zan yi a gyara ta ba, ta yaya zan kuma ba da haɗin kai wajen ganin cewa an ruguza ta? To duk abubuwan da muke muna bijiro da su ne domin mu ga cewar mun masana'antar ta ƙara ginuwa, an ƙara famun fahimtar juna tsakaninta da al'umma, musamman attajiranmu, malamanmu da sauran sassa na al'ummar.
A ƙarshe, a kwana-kwanan nan sai muka ji ɗaya daga cikin fitattun jarumai ya fito ya yi ƙaraji cewa wannan maɗaba'a, wannan masana'anta kamar akwai abubuwan da ake ba daidai ba, domin yana cikin wani mawuyacin hali wanda babu wanda ya kula shi. Ban sani ba ko akwai wani abu da hukumar ka ta yi don ganin cewar wancan abu da yake zargi an shiga an magance masa shi.
Eh to, wani abu shine wancan personal life ɗinsa ne. Rayuwa ce tasa personal. Kaga ni abin shine idan yana cikin damuwa sai dai in taya shi alhini, Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan damuwa tasa. Jarumi ne da sauran jarumai, kowa zai iya tsintar kansa, amma wani abin shine ya fito ya yi maganganu wanda ba za ka isa ka hana shi ba a manhajar da zai zo ya yi. To amma abin shine komai yanzu yau kwana nawa duk abin ya lafa da kansa, kuma na ga ya fito yana cewa ma a yi haƙuri. Kuma at least wanda yake kira duk suka fito suka dinga cewa a yi haƙuri. Wannan ne zai ƙara nuna maka cewar akwai son juna a cikin masana'antar. Kai min laifi na fito na ce ya haƙuri. To kaga at least ban sani ba ne maka wannan laifin ko kuma ko unknowingly dai. Kuma ɗan adam ajizi ne.
Kuma hukuma ni ban ga ta inda za ta shigo wannan abin ba, tunda personal life ɗinsa ne ya fito ya ƙaraji, kuma at least fans ɗinsa suka fito, kowa ya fito, manyan malamai duk suka fito aka tuttofa ya kawo matsala ce wadda ta zamo ita rayuwar ɗan fim abin koyo ce ko da yaushe. Ya fito da matsala, an fito kowa ya tofa albarkacin bakinsa a wannan matsalar. Yanzu har an kowa ya san yaya ake yi ake kuma warware irin wannan matsalolin. An fito da ilimi a cikinsa. Allah ya saka masa alheri, Allah kuma ya saka wa duk wanda ma ya contributing a ciki domin a ilmantar da mutane akan wasu wata wani abu da ba su sani ba a baya.
Ƙasa da shekara ɗaya ka shiga ofis, ina nasarorin da za ka iya lissafa cewa ka samu a shiga ka ofis?
A da yawa, da yawa, da yawa.
To kaɗan daga ciki.
Ina ganin na farko abin da zan fara yi, zan fara faɗa a cikin nasarata shine kalli Kannywood a lokacin da na shigo ta, kalli kuma Kannywood a yanzu. Kalli kawai harka ta social media da 'yan Kannywood da ake yin ta ci barkatai, kalle ta a yanzu an samu tsafta. So nake kai zaka je ka bi diddigi ka gano, ka ga cewar yanzu ana irin shirman nan da ake yi wanda mutane ba sa so, al'umma ba sa so su dinga ganin 'yan fina-finan Hausa, musamman 'yan Kannywood suna yi. Duba ka gani ɓangare na magani, masu tallan magani da da kowa zai iya zuwa ya amfani da hotunan batsa da kalaman batsa, ana yin sa yanzu a cikin garin Kano. Ko an yi, ba zan ce ba a yi ba, tunda shi laifi kullum sai an yi shi, amma an daƙile. Duba ka ga harkoki da dama na cikin ɓangaren stakeholders in cikin gidana a ma hukumata. In ka je ka duba yanzu ɓangaren gala, kana gani da azumi cewa muka yi ma sai an dakata. Wanda abin yau al'umma daɗi, tunda doka ce ta kafa, sai mu bi yadda za a yi mu gyara abu. Ai komai ka gani a rayuwa yana buƙatar idan akwai lalacewa zai a iya gyara shi. To kuma an shiga ana ta gyara rakin yanzu ɓangaren masana'anta. Yanzu an shigo da kanka, yanzu kake min tambayar cewar mun dakatar da harkar daudu, harkar daba, wanda al'umma masu kan sun ji daɗi kuma, amma cewa aka zo mu gyara, musamman a harkar daba sun sai an nuna ta'addanci, amma harkar daudu na ci gaba ɗaya ma mun kansile ne, babu ma magana ta da sauransu. Duk bayan wannan akwai in ka shiga ita kanta, idan tunda mun fi concentrating akan masana'antar tamun gaba ɗaya, za ka ga yawancin yanzu yadda ake yin fina-finan da yadda ma suke karbuwa da yadda mutane suke kallon su da yadda mutane suke da confidence in cewar yes, akwai za a iya tabbatar da adalci a cikin ita kanta hukumar dangane da ita kanta masana'antar da hukuma. Za ga abin kafaɗa da kafaɗa, shugabannin duk tare ake ta su, ake ta yin yadda za a ga cewa an cicciɓa masana'antar zuwa inda muke tunanin cewa za ta je. So akwai nasarori da dama wanda a yanzu ba zan iya cewa zan ta lissafawa ba, amma idan za a bani zan ta yi, zan ta faɗan nasarorin da ita kanta hukumar. Kuma akwai nasarar da yinta ake yi, amma tun kafin ka shigo ka zo ka tarar da wasu abubuwa, ka zo ka hau kai, ka zo kana kuma ta gyara su. Alhamdulillah, ni kaina a yanzu na tabbatar cewar hukumata tana kan gwadabe da kuma tsarin da ya kamata.
Na'am. Nasara tare take da ƙalubale. Ina batun ƙalubale?
Eto ba za ka iya rasa ƙalubale ba, kullum cikinsa muke yi. To amma shi ƙalubale kai grappling da shi, shine kai grappling da challenges shi ake buƙata. Ƙalubalen ya zo domin ya zama maka izina ko ya ƙara buɗe maka ido wajen ganin cewa ta ina za ka kawo hanyoyin da za ka ƙalubalance shi. Ni shine ko a yanzu a wannan interview da nake yi da kai na ƙara samun wasu maganin wasu ƙalubale da suke tahowa ko kuma suka ɗan addabe mu guda ɗaya guda biyu cikin wannan ɗan hirar, wadda yanzu kuma ina fita daga nan gurin zan yi ƙoƙarin yaya za a yi mu daƙile wannan ƙalubalen da ya taho mana. Shi ƙalubale a rayuwa dole ne kuma, amma ka yi yadda za ka yi domin ka ga cewar ka ƙalubalance shi, shine abin da ake buƙata.
A ƙarshe, jarumi ne kai kamar da ka faɗa. Kafin a baka wannan matsayi akwai fina-finai da kake taka rawa a ciki. Wataƙil mai sauraro zai so ya ji shin waɗannan fina-finai za a ɗora ne, kuma na tabbata ba za a rasa sababbi da za a kawo ma goron gayyata ba.
Eto, it depends on yanayin aiki na. Za a ga cewa akwai fina-finan da na riga na ɗora muka fara su a lokacin da mai girma gwamna ya bani wannan mukamin, kuma ban bin na samu mukamin nan ba zan ce na dakatar ba domin a samu karayar wannan role ɗin a cikin wannan fim. Amma kaga akwai weekend ba na aiki a cikin wannan, zan iya ɗaukar leisure time ina in je in yi domin in ga cewar kuma wannan ma shi kansa ai a cikin aiki ne. Zan ƙara gani ni a matsayina na regulator ana yin abu daidai.
Haka.
Kuma ko da wani abin za a yi kana zaune.
A location za ga ba za ma a yi ba, saboda an san cewa akwai mai doka a gurin. So kuma yawan mu'amala ta da su shikenan yanzu fi sabilillahi dan na sami shugaban hukuma shikenan sai in manta da location. Ina ganin ban yi wa kaina adalci ba. Kuma at least mu zo a cakuɗa mana a san yaya za a yi a gyaggyara. A ta nan nake samun wasu fikirar da wasu dabarun na yadda zan aiwatar da ayyukana, musamman da ya danganci harkar fina-finai. Kuma za a gani cewar ba a samu matsala ba. Zan je ofis duk lokacin da ƙarfe 8:30 in ka je ofis har zuwa ƙarfe lokacin tashi, har ma wucewa nake ina ofis, ina aikin ofis. To lokacin weekend kuma ina duba yan uwana in ga cewar su ma wanda gudunmawa zan zo in ci gaba da bawa wannan sana'ar da muka zo muka rene ta, ta kamu yanzu ta fitar mana da mutuncin mu. So kaga at least ban ya da ita ba. Ina yi idan har na samu dama da kuma lokaci.
Bayan shiga ka ofis an kawo goron gayyata na ajiye sabon fim?
Wannan yan kallo za ka tambaya, in suka ga sabon fim sai su ce da kai ai sun gano ni a cikin sabon fim. Amma dai wa'anda dai nake kai, at least ban watsa musu ƙasa a ido ba, mun zo mun ci gaba. Har kuma lokacin da mutum zai ga cewar dama wannan gudunmuwar da nake bayarwa ya kamata ta zo ƙarshe, sai kuma at least a ajiye a koma wani.